Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda shi kuma bai bar ƙofar gidan ba sai da ya ga ta shige sannan ya kaɗa motarsa ya yi gaba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Abdul lemon da ke hannunsa ya aje yana murmushi. Amma dai Ummi, idan ban kira ba, ai kamata ya kira ni ki ji lafiya na ko? Ai na san lafiya da ba za ka yi shiru haka nan ba. Ka sa muka shirya maka abinci amma baka zo ba. Amma ban ce a min komai ba. In dai ana neman a ɗora min laifi ne. Ya yi kyau, gobe ka gama sai ka sake maka. Faɗa min me ya hana ka dawowa jiya? Kawai ina son in ƙara ganin gari ne. Kin san na daɗe rabona da Kaduna. Yaushe za ka dawo? Ya ɗan sosa kansa. Maybe Laraba. Allah ya kai mu. Thank you, Ummi. Ta katse kiran, shi kuma ya sauke wayar cike da ƙaunar mahaifiyarsa. Juyawa ya kalli Sadauki. Je ka shigo da shi. Da sauri Sadauki ya shiga ya fito. Abdul kuma ya ƙarasa gurin windon falon yana kallon wani ɓangaren na gidan. Tare suka shigo da Sadauki bakinsa ƙunshe da sallama. Juya Abdul ya fuskance shi ɗauke da murmushi yana wa Mustapha gurin zama. Ba musu Mustapha ya zauna ya miƙa masa gaisuwar girmamawa. Lafiya ƙalau, ya sunanka? Mustapha. Ya ka sani ne? A'a, sai dai na gane fuskar sani. Ina son zan baka wanki ne da guga, an ce kana yi da kyau. Ƙwarai ko, ai sana'a ta ce. A ina kake da zama? Nan unguwar malamai. Abdul ya yi wani abu da kai kamar da gaske, kamar ka san shi. Ya eh, na tuna, kai na kusa da gidan su Lamiɗo ko? Mustapha ya washe baki jin Ahmad sunan abokinsa. Ashe ka san Lamiɗo sosai, ɗan uwanmu ne. Ai kwanaki ma wata ƙanwata a gidan ta sauka. Yanzu haka wata ma tana nan. Abdul ya faɗa yana kallon Sadauki. Je ka haɗo masa kayan wanki. Sai kuma ya maida hankalinsa gurin Mustapha. An ce min ya ji ciwo ma ko? Eh wallahi, wani ne ya kaɗe shi. Ni da yake bana nan sai da ya kira ni nake ji ma. Allah dai ya tsare abin ya zo da sauƙi. Idan na samu dama zan je na duba shi. Ai ko masu kuɗi fitar ku ya take muku. Abdul ya ɗauki remote ya canza channel yana hamma kamar gaske. Mu ai har zama gidanmu na yi. Ba ka ga baƙuwar fuska ba. Mustapha ya shiru, can ya gano kamar yana binciken sa ne. Ina kayan suke ne? Abdul ya masa wani kallo, za a kawo. Sai ga Sadauki ya fito da tufafin da ba su fi kala huɗu ba. Ya miƙa Mustapha, shi kuma yana karɓa ya miƙe tsaye. Sai Abdul ya zaro sabbin kuɗi a aljihunsa ya miƙa masa, gashi ko a wanke da wuri. Da mamaki Mustapha ya karɓa ganin kuɗi haka da yawa. Na gode, Allah ya sa albarka, gobe zan kawo maka su. Murmushi kawai Abdul ya yi masa. Ya bi shi da kallo har ya fice. Duk wannan ba zai yi ba. Kawai na ce ya sami yarinyar nan na yi magana da ita kawai shi ya fi. Idan kuma ta ƙi saurare na fa? Ya ɗaga ƙafafunsa yana ci gaba da zancen zuci. Sai na ƙyale ta yi makanta. Miƙewa tsaye ya nufi bedroom ɗinsa. Rashida Hilal Pop yana tsaye jikin motarsa yana kallon takonta har ta ƙaraso kusa da shi. Assalamu alaikum, ya faɗa cike da tsananin kunya da tsantsar tsar da kai. Wa alaikum salam, Tima ko? Ta ƙara yin ƙasa da kanta. Haka ne, ina wuni, lafiya ƙalau, ya gida? Lafiya ƙalau, masha Allah. Sunana Hilal kamar yadda aka faɗa miki. Hajiya ta ce min na miki bayanin komai, zan zo mu gaisa da ke ne. Haka ne. Ni kuma sunana Fatima Abdullahi, a nan nake da zama ina ƙarƙashin iyayena. Masha Allah, hakan yayi kyau. Ya faɗa yadda ta zuba hijabi har ƙasa gwanin sha'awa. Ba zan tsayar da ke ba, dama na zo ne kawai mu gaisa, duk wani labari kamata yi sai idan mun sake haɗuwa ko? Murmushin jin kunya ta ƙara sar da kanta ƙasa. A gaida min da Hajiya, za ta ji. Ya buɗe motar ya ɗauko siyayyar da ya yi mata ya miƙa mata, ga wannan. Sai a lokacin ta kai ta kalle shi, sai ta yi saurin girgiza masa kai, a'a na gode. Da tsaya jiran abin da za ta ce ba ta nufi cikin gidansu da sauri don kar ta karɓi kaya. Shi kuma dai kallon ta ya bi ta yi fuskar sa ba yabo ba fallasa har ta shiga, sannan ya ƙarasa gaban ƙofar ya ajiye ya juya. Cikin wani yanayi ya shiga motarsa ya bar gidan. Har ya isa gidan Hajiyarsa bai wani sake jiki sosai ba, shi kansa bai san dalili ba. Yana jin sa dai kawai wani sabon yanayi. Da fara Hajiya ta tarbe sa don ta san idan ya fito tunda ta haɗa masa abin da zai kai mata ma. Bata bari ma sun yi magana a falo ba sai da ta shiga ɗakin ta, shi kuma yana biye da ita. Bayan ta zauna ya zauna ya soma yalwata mata yadda suka yi farin ciki duk ya cika Hajiya. Ai yarinyar akwai kirki ga mutunci, ina fatar dai ta maka. Ba laifi, umarni nake bi ai.
Hilal, bana son kana abu kamar ina tilasta maka ni sam. Shigowar daɗin Hilal ne yasa ta makale maganar da bata fito ba. Amma ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Ki kashe masa aure, ki sa shi neman wani aure bayan kin san yana son matarsa. Dan me zaki shiga tsakaninsu? Idan ma auren kike so, ai sai ki ce ya ƙara aure, amma ba sa ya saki matarsa ba. Ni duk abin da ake ban sani ba, ban ɗauki abin har ya kai ga saki ba sai ɗazu. Miƙewa ta yi tsaye tana kallon Alhaji da ransa ya gama ɓaci. Haba Alhaji, ba ka ga abin da yarinyar nan ta aikata ba? Za ta iya kashe yaron nan. Shi ma kansa ma. Shi bai fi ki sanin zafin yaransa ba, bai fi ki damuwa da kansa ba. Kar wannan maganar ta sake fitowa daga bakin ki. Idan har aure kike so ya ƙara, wannan daban, amma babu yadda za a ki shiga tsakanin shi da matarsa. Hilal da ya bai ce uffam ba har sai da Alhaji ya kalle sa ya ce, tashi mu je gidansu. Miƙewa ya tsaye bayan Alhaji da ya taɓa rigarsa ya wuce. Hajiya ta saki baki tana kallon ikon Allah. Wato maganin yanzu har da ubansa ta yi ma. Ta yi min ta ga bai kama ni ba sai ta koma kan ubansa. To wallahi ni baki isa ba. Kurwa ta kur la haula bakwai. Cikin fashi ta yi farcin tana jin tsanar Kulsum a ranta. Mardiya. Firgit ta farka tana faɗin inna lillahi. Mafarkin wutan nan ne da ke zuwa mata jifa jifi yau ma ta sake yin sa. Ba ma kamar yanzu da har bayan ta zafin gaske ke mata kamar ta tsaya kusa da wuta. Sai da ta ƙare wa ɗakin kallo sannan hankalinta ya kwanta gurin inda take. Allah ka min wannan maganin wannan masiyar, ko mene yake bi na Allah ka kawar min da shi. Idan ma wata jifar ce aka min, Allah ka mayar da ita ga wanda ya yi ta. Har da kuma take wannan magana da har ga Allah wannan mafarkin wutar da take ya ishe ta kuma ya hana ta sukuni. Kasa komawa bacci ta yi, dama duk ranar da ta yi irin wannan mafarkin ba ta iya komawa bacci idon ta biyu har aka kira sallar asuba. A maimakon ta bari sai ta yi sallah sannan ta kwanta, sai kawai ta buge da baccinta. Ba ta farka ba sai 11 na safe. Ƙirƙiri ta yi sallar asuba babu ko kunya, ko da ke abin ya samo asali ne daga gurin mahaifiyarta, ba ta tsawatar mata. Tana sallama sallar wayar Asim ta shigo mata, da sauri ta ɗauka tana kwaɓar da tasbihin da take. Hello, good morning Mariya, kika tashi lafiya ƙalau? Na yi missing ɗinka. Ni ma haka, har na so na ɗauke ki mu je yawo dan akwai magana da nake son mu yi ta mai muhimmanci. Wasu magana ce? Ai ba za a yi a waya ba, ya kamata yayi sai mun zauna. Okay, yaushe za ka shigo? In na samu time zan kira ki sai na zo na ɗauke ki. Okay, ina jiran ka. Daga haka ya kashe wayarsa, ita kuma ta miƙe tsaye cikin jin daɗi ta nufi wajen ɗibar neman mai siyo mata indomi. Bai zai iya kwana a yau ba ba tare da ya je gurin Namra ba, daman ya san duk daɗin bakin da yake ma Ummi ba wani barin sa ta ya daɗe ba. Kuma idan har ta bar shi, mai martaba ba zai bar shi ba. Abin da yake yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa shine yanzu labarin yarinyar duk ba shi da tabbacin kowa ta yarda da saurare shi. Miƙewa ya tsaye duba takardar da ke jikinsa. Ko zan samu peace of mind. Lokarsa ta kaya ya buɗe ya fito da wata kafirar shadda green colour, ya buɗe ɗayar wardrobe ɗin ya ɗauko hula kwaba ya aje saman shaddar, sannan ya shigo banɗaki ya watsa ruwa. Bayan ya tsane jikinsa da tawul ya shafa mai, sannan ya saka body spray, ya saka short white singlet, sannan ya shafa wani turare, ya ɗauki shaddar ya saka. Wani mai ya ɗauka ya shafa ma fuskarsa, ya ɗora da turare, ya ɗan soma jin babu daɗi lokacin da ya tuna gidan su Lamiɗo zai je. Ya san ba shi da wani dalilin da yasa zai je. Gaba ɗaya ya tsani Lamiɗo, bai san dalili ba. Maybe shi mutumin banza ne, ya faɗa yana murza wani turare a wuyansa. Kamin ya ɗauki hular ya saka a kansa, agogon hannunsa ya kalla ya ga 9:15. Hakan ya sa shi ɗan hanzarin ɗaukan wayarsa ya fice. Sadauki na ganin sa ya tashi, sai Abdul ya ɗaga masa hannu. Ni kaɗai zan je. Allah ya tsare ya kiyaye hanya, Allah ya kare ka da dukkan abin ƙi, Allah ya ja kwananka. Abdul bai kula shi ba, balle ya amsa addu'ar da yake masa, sai da ya dawo wurin motocin da suke harabar gidan sannan ya kwala ma Sadauki kira. Sai gashi ya fito da sauri. Kin wancan motar nake so. Ya nuna masa wata baƙar mota mai baƙin gilashi wadda ke ajiye a can gefe. Da sauri Sadauki ya koma ciki ya ɗauko masa kiɗin motar ya miƙa masa. Sai da ya sake duba agogon hannun sannan ya nufi motar ya shiga, gabansa sai faɗuwa yake. Sai da ya hau titi sannan ya ciro wayar sai danna Ummi kira. Sai da ya yi mata one miss call sannan a na biyu ta ɗauka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ummi, ki min addu'a, zan je wani guri neman abu a yanzu, ko babu tabbas zan yi nasara. Don kuma har na ƙyale abin ba zai hankalina ba zai kwanta ba. Abdul, me zaka aikata? Na san yanzu baka aiki yanzu, ka ce min kuma an baku hutu. Eh, ba aikin ofis ba ne, wannan aikin nawa ne na sa kai. Abdullahi, kar ka aikata abin da zai sa rayuwarka cikin haɗari. Ka dawo gida gobe. Oh my God, ya dafa kansa. Ummi, ba wani abu ba ne, kawai ni ina buƙatar addu'ar ki. Ka dawo gida gobe na faɗa maka, ka san dai kullum rayuwarka tana cikin haɗari ko? Kar ka kuskura ka wuce gobe, umarni nake baka. Ta kashe wayarta cike da fushi, dan ta san idan ba haka ta masa ba, ba zai ji ba. Gashi dai ya tsorata da wannan maganar nashi, daman ita ba son tafiya nesa da shi take ba. Iskar bakinsa ya busar yana ci gaba da tuƙinsa a hankali. Daga neman sa'a sai kuma abu ya zame masa ɗan zane. Ban san salon da yake kai ni Faɗa mata ba. Allah ka taimake ni. Unguwar ba ta da kyau sosai, amma haka yasa ya riƙa kunno kai cikin 'yan kallon ƙananan gidajen da ke unguwar har ya isa bakin ƙofar gidan. Wani tunani ya zo masa, sai kawai ya ƙara gaba da gidan, sannan ya faka motar ya buɗe ya fito. Ya hau minti 30 tsaye gurin, sannan ya kira wani almajiri da ke nuna masa gidan su Lamiɗo. Can gidan, ka ce ana sallama da baƙuwa. Sai da almajirin ya kama hanya, sai kuma Babul ya kira shi ya dawo. Ba haka zaka ce ba, ka ce Abdullahi daga Katsina yana sallama da Namra. Namra ko? Ya ce yes, Namra zaka ce. To. Almajirin ya nufi gidan da sauri, faɗuwan gaban sa ya ƙara lokacin da ya fara tunanin irin amsar da almajirin zai dawo masa da ita. Namra. Ba laifi yau ta ɗan sake bisa da jiya, ko ɗan yau sun ɗan tausasa ne, ko kuma ta wani tsakar gidan an sha da ita, sai dai bata janye maganar tafiyar ta ba. Ta yarda ta bari har sai nan gaba idan har ta ƙara jin sauƙi abubuwan sun ɗan daidaita. Yau ba iya Maltina da madara kawai Lamiɗo ya ba da aka siyo mata ba, har da gasasshen nama, sai dai bata ci ba kasancewar kuma bata jin daɗin sa a yanzu. Sai da aka yi sallama magariba sannan ya ba da aka siyo mata tea. Yadda yake damuwa ta ci abinci, shi kansa bai damu ya ci abincin ba. San mantawa yake da nasu ciwon nata, wataƙila ko dan bai ji mu sosai ba yake dauriya irin ta maza, ko kuma dan hankalinsa ya ɗauko gurin Namra ne. Shi kansa yana mamakin yadda yake damuwa da Namra, sai dai ya fi karkata hakan da tausayinta da yake. Su kansu su Naina suna kula da halin kulawar da Lamiɗo yake bawa Namra. Duk da sun san halinsa na karanci, amma wannan karan yana ƙoƙarin wuce guri. Dan ko magana ake Namra ta saki baki, za su ga ya tattara hankalinsa ya miƙa mata, ya natsu sosai yana sauraron ta. Yau ne da ta je Namra ta fara fira sosai, musamman bayan sallar ishan nan. Abinci na Fulani take labarta mata da kuma al'adarsu na Fulani. A nan take taɓo labarin baban su Lamiɗo da kuma ƙuruciyar Lamiɗo. Dariya sosai Namra take idan ana faɗin labarin irin harin ƙiriniyar da Lamiɗo ya yi. Shi kuma in ya ƙara iyakarsa murmushi idan Naina ta faɗi wani abin. Salamu alaikum, wai Abdullahi daga Katsina ya ce yana jiran Namra. Dam dam gabanta ya tsinke ya faɗi da wani farin cikin da ke zuciyarta, sai ta neme shi ta rasa. A take murmushin fuskar ta ya rishashe. Da sauri ta kalli almajirin da ke tsaye can jikin ƙofar gidan yana jiran amsa. Ba san kowa ba, amma jikinta ya bata wani ne na daban. Gashi kuma an ce daga Katsina, kuma an faɗi sunanta, lalle ko wane ne ya san ta. Sai dai ya aka yi san inda take zaune? Me yasa bai zo da rana ba sai da dare? Shin waye Abdullahi ma? Ko dai Asim ne ya canza suna? Amma ta ya Asim zai san inda take? Ko mijinki ne? Tambayar da Lamiɗo ya mata ne ya dawo da ita daga duniyar tunani da ta tafi. Kai ta girgiza, a'a, ba haka sunansa ba. Dan uwanki ne? Shiru ta yi tana tunanin irin amsa da za ta bashi. Idan har ta ce dan uwanta ne, za ta samu damar fita ko ta ga kowa yayi. To idan ya kasance Absin ne ya canza suna fa? Idan ma shi ɗin ne, ai babu yadda za ta yi da ni. Dan yanzu babu aurensa a kaina. Idan kuma har aurensa ya zo mai da to yayi satti, dan ta cika ida tunda ta yi ɓari. Eh, dan uwana ne. Sai a sannan hankalinsa ya ɗan kwanta. Nena ta ce da almajirin, je ka ce tana zuwa. Sai da almajirin ya juya sannan ta kalli Namra ta ce, ɗauki fitila ki je. Miƙewa ta tsaye, sai Lamiɗo ya ce, ya aka kika san ya san gidan nan? Ni na kwatanta masa a waya. Kan tsaye ta bashi amsa, ta nufi fitila ta ɗauka ta nufi ƙofar fita, gabanta sai faɗuwa yake. Sam Lamiɗo bai so ta fita ba, haka kawai ya samu kansa da rashin jin daɗin kiran da aka mata. Nena bai san kiran ba. Nena kuma ta kawo wani zargi a ranta dan tana ganin kamar Namra ta ɓoye musu wani abu ne. Zuciyarta cike da tsoro ta fita daga gidan da tunani biyu. Absin ne ko kuma wani ne yake mata sallamar. Ba ta ga kowa a ƙofar gidan ba, hakan yasa ta ɗan ɗaga fitilar tana yaƙi. Hango ta da yayi yasa ya tako ya ƙaraso kusa da ita. Assalamu alaikum, ya furta cikin murya mai taushi da sanyaya zuciyar mai sauraro. Amin wa alaikas salam, ta amsa ba tare da ta wayance shi ba. Ya ɗan yi gyaran murya. Ni ban gane. Na san baki gane ni ba. Ya fidda wayar sai ya kunna fitilar wayar ya haska fuskarsa. Wannan karan ba faɗuwar gaba kawai Namra ta ji ba, har da tsoro. Ja ta yi da baya yana nuna shi da yatsa. Sai magana ta maƙale ta ƙi fitowa. Na san zaki mamakin gani na, amma ina son ki bani aron lokacin ki kuma ki saurare ni abin da zan faɗa miki. Bai kai ga ba kai ba ne ɗan sarkin da ya kaɗe Lamiɗo? Ni ne, kuma na san ba nan kika san ni ba, a Katsina ko? Kai ta ɗaga masa duk da bata tabbacin zai ga hakan, kasancewar akwai duhu a gurin. Me yasa kake bibiya ta? Ba saboda ke na zo garin Kaduna ba. Ke ma kuma ina da tabbacin ba dan ni kika zo ba, amma zuciya ta kasa nutsuwa da hakan. Direba ne ya kaɗe yaron gidan, sai kuma na ganki a gida, shine abin ya bani mamaki. Bayan na san a Katsina na san ki. Ba wasu kawaye na ce kaman ba, amma bari na gargaɗe ka, kar ka sake sake zuwa ƙofar gidan nan da sunan guri na ka zo. Dan murmushi takaici da mamaki yayi. Babu macen da ta taɓa ɗaga hannu ta mare ni sai ke, babu macen da nake gani na bibiya sai ke, babu macen da ta taɓa faɗa min irin wannan maganar sai ke. Zan bar ƙofar gidan nan, amma ina son ki faɗa min tsakaninki da Allah, kina da aure? Kuma ina son ki faɗa min tsakaninki da Allah waye mahaifinki, kuma me alaƙar ki da mutanen gidan nan? Wani haushi ne ya cika mata zuciya har take jin kamar ba za ta iya amsa masa tambayoyinsa ba, amma Allah da ya haɗa ta da shi take jin ba za ta iya ɗaga Gurin ba tare da ta amsa masa ba. Ba ni da aure, kuma babu wata alaƙa tsakanin da mutanen gidan nan. Sunan mahaifina Manja Usman Zamau. Bata tsaya jira abin da zai ce ba, ta juya ta shige cikin gidan. Shi har tsoro ta bashi saboda yadda ta tafi ta bar shi. Amsar kamar tana masa faɗa. Wow, ya faɗa yana shafa fuskarsa kafin ya zuba hannayensa a aljihu ya nufi motarsa. Manja Usman Zamau, wato Manja Usman Zamau. Suna yake ta maimaitawa yana tunanin kamar ya san mai suna, amma ya kwanta masa. Sai dai jin Manjo ma ya tabbatar masa da soja ne. Murmushi ya samu kansa da shi lokacin da ya tuna wasu kalamai da Nama ta yi masa. Ita ba ta da aure. Rage gurin da yake ya fidda wayarsa ya nemo lambar sa da ya kira ya aika masa. Ringin ta yi. Sai da ta kusan tsinkewa sannan a ɗaga. Shegen gari. Baka kira ba sai ta samu. Ƙyalƙyalewa dariya yayi. Chief Sadiq. Ai yau Chief na samu kuma sai dai ka faɗa min abin da ya sa ka kira ni. Kiran ka kawai ne na gaishe ka. Ko kuskuren kira na yi? Na ji, ya gida ya hutu. Ko ai kun samu hutu, gaskiya ba laifi amma ba wani mai yawa ba ne. Ina madam? Madam tana nan ƙalau. Me yasa ka kira ni? Dariya sosai Abdullahi yayi kamar ba shi ba, sam ba za ka ce akwai mutanen da Abdullahi ke sakewa da shi bayan mutanen gidansu. Ka san waye Manja Usman Zama? Aha, ni na san akwai wata a ƙasa. Ai ba a kiran mutum haka nan kawai. Ni dai ka amsa min kawai, ban ce ka min surutu ba. Na san shi, kai ma ai ka san shi, amma yanzu ya yi ritaya ai. Ni ma ina jin kamar na san shi amma sunan ya kwanta min. Ai mun yi zaman barak da shi a Yola, shi ne mahaifin su Salwi da Abdulrahman, na manta sauran ɗiyansa dai. Yanzu ina jin yana Sokoto zaune. An ce ya zama babban ɗan siyasa ma. Abdul ya bugi sitiyarin motarsa da ƙarfi. Yes, na sani. A'a, kwantar da hankalinka mana mutum, ya haka ba komai. Kawai wani ɗan bincike nake ne. Ok, abokinku akwai abokinku Ikwai, ai tare suka yi aiki suna shiri sosai, amma kana da adireshin sa? Kai malam. Tunda ba shi nake wa aiki ba hakan kawai zan je in karɓi adireshin sa. Ok, bye. Sai kawai ya katse kiran zuciyarsa cike da farin ciki. Wata lambar ya sake lalubowa aika mata kira. Salim, a bincika min adireshin Manja Usman Zamo mai ritaya, kuma a bincika min a cikin 'ya'yansa akwai Naura, a ɗan min bincike a kanta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.